Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna gode wa Allah da ya yassare mana haɗuwa a babban masallacin Dutse a jihar Jigawa a wannan safiya ta Alhamis, 27 ga watan Rajab a shekara ta 1445 lissafin hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam, wanda shi ne 8 ga watan 2 a shekara ta 2024 a lissafin miladiyya. Darasinmu na 180 kenan. Da nawa? Da tara? To, wa yujma'u za mu tashi ko? Ai na ɗauka mun yi wannan. To, 179 ko? A babin zakka, karatunmu na risala muke ko? Babun fi zakatil aini wal harthi wal mashiyati wa ma yakhruju min al ma'dini wa dhikri al jizyati wa ma yu'khadhu min tujjari ahli dhimmati wal harbiyyin. Wannan shine sunan babin da Malam Ibn Abi Zaidin Al-Qayrawani rahimahullahu ta'ala ya sa a wannan littafi nasa mai albarka. Allah ya amfane mu da abin da muke karantawa. Bayan ya mana magana akan zakkar amfanin gona, ya shigo zakatul aini, shine abin da ya shafi zinare da azurfa. A cikinsa muke, ba mu gama ba. Za mu tashi inda ya ce wa yujma'u adh-dhahabu wal fiddatu fi zakati. Ana haɗa zinare da azurfa wajen zakka. Me yake nufi da haɗawa? Ana nufin idan ɗaya daga cikinsu bai kai nisabi ba, ɗayan kuma shi ma bai kai ba, to idan an haɗa su su biyun za su kai nisabi, to akwai zakka a ciki. An fahimta? Yawwa. Misali, nawa ne nisabin zakkar zinare? Muna faɗa saboda shi ne a rubuce ko a cikin littattafai daɗaɗɗu. Mu yanzu zamaninmu ba zancen zinare ake ba ko? Sai zancen abin da muke mu'amala da shi a matsayin abin saye da sayarwa, shi ne naira. Yadda yake a littafin da kuma sauran littattafai na fiƙihu duk na magabata, zinare nisabinsa 20 misƙalan ko? In kana da dinari 20. Idan kuma azurfa ce, dirhami 200. To idan kana da maimakon 20 zinare ya zama kana da 10, kaga kana da rabi. In shi kaɗai kake da shi, kaga ba zakka a kai. Haka ne? To sai kuma ya zama kana da azurfa ita kuma 100. An fahimta? Rabin wancan da rabin wannan. To sai a haɗa a yi zakka. Shi ne ma'anan wa yujma'u. An fahimta? Yawwa, saboda in ka haɗa su sun kai nisabi. To sai ya zama kamar da zai ambata, kowanne sai a ba da rubu'in ushirinsa. Eh, kowanne sai a ba da rubu'in ushiri. To shi yake nufi. Sai ce wa yujma'u az-zahabu wal fidda fi zakati. Gashi.
Abin da bai kai guda ɗaya ba. Wani kaza bisa goma. Rubu'i kuma shine Akwai, yawwa, akwai zakka a naira, tunda yanzu ita ce, shine medium of exchange kamar yadda ake cewa, abin da ake amfani da shi wajen saye da sayarwa. Kuma a cikinsa maslahar duk abin da ake kira dukiya yanzu da shi ake iya ganewa. Ƙimar komai da na saye da sayarwa da kuma abin da ake ba da shi kyauta da abin da ake haya da abin da za a yi ƙwadago da shi, duka da me ake biya? Duka yanzu da naira muke. Don haka lissafin mu zancen naira ne. Sai zancen da ake ta fama da shi yanzu na ƙimar abubuwa, musamman dai wannan kwanakin kuna ta ji ana ta tattaunawa akan abin da ya shafi rubu'in dinari ko dangane da abin da ya shafi aure ko wannan sadaki kenan, ko abin da za a yanke hannun ɓarawo a sababinsa da sauransu. Wannan matsala ce na farko. Ba nassin Ƙur'ani ko nassin hadisi ne ƙuru-ƙuru a kai ba, musamman tunda kun ga lafazin naira babu shi a Ƙur'ani ko babu shi a hadisi. Haka nan lafazin dala da sauransu, duk kuɗaɗen nan ba da su ake amfani ba. Abin da ake amfani da shi tuntuni shi ne tun zamanin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kafin shi, ana amfani da gold, ana amfani da silver. Wasu wuraren da babu waɗannan ba, wani abun da ake amfani da shi. Yanzu mu nan primitive rayuwar Afirka, da me ake amfani da shi? Su wuri ake amfani da shi. Ko kakanninmu nan baya ba a daɗe ba duk sun yi amfani da wuri. Duk kafin Bature ya zo ya kawo pound ɗinsa ta pound sterling ta sarauniyar Ingila ko da ake amfani da su, wanda 1973 kuma gwamnatin Soja ta wannan zamani ta canza, aka koma kuɗin da ake kira naira. Kafin 1973 duk kuɗin Ingila ake amfani da shi, duk kun san wannan ko? Yawwa. To in aka tashi neman sanin me za a yi amfani da shi ko menene miƙdarin abu, dole aunawa za a yi da wani abu. Majami' na fiƙihu duk sun tattauna a zamanin yanzu, inda wannan ilimi ne na zamani. Fiƙihun zamani ne wanda kuma dole a musulunci ana buƙatarsa. Ɓangaren abin da ya shafi fiƙihu dole ne a samu malamai a zamani, kowane zamani, da za su haɗa fiƙihun da da fiƙihun yanzu. Usul ɗin da aka gina fiƙihu a kansa, sawa'un nususin Ƙur'ani da nususin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ijtihadat, wato ƙoƙarin malamai na sanin hukunce-hukuncen abubuwa, ƙiyasin da suka yi akan mas'aloli, duk ana buƙatar su a wannan zamani. Shi yasa yake da muhimmanci a kowane zamani a samu malamai da suka fahimci rayuwar zamanin da suke ciki. Domin duk lokacin da ya zama mutum bai san rayuwar zamaninsa ba sai rayuwar da ta gabata, to ba zai iya fahimtar yadda zai haɗa rayuwar da ɗin da rayuwar yanzu. Rayuwar da ɗin daga gare ta ake samun asalin abin da za a gina a kansa. Ka gina abunka akan Ƙur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, daga nan ne ake ciro halal da haram. Menene za a ɗauka, menene ba za a ɗauka ba a cikin al'amura na ibada, ya za a yi ta. Kuma harkar mu'amala ita ma ya za a yi ta. Abubuwan da nassi na Ƙur'ani ko hadisi da ijma'i ya yi hukunci akan abu kaza haram ne ko abu kaza halal ne, to a tsaya a kansa. Abin da ya zo sabo da babu shi, sai a ga yadda za a riskar da shi da asali da aka samu, ko a cikin Ƙur'ani wata aya ko a cikin hadisi. Wannan kuma duk aikin malamai ne, ba aikin jahilai ne su sa baki a irin waɗannan mas'aloli ba. Yawwa, in an zo irin wannan, to malamai ake bari su tattauna wannan irin mas'aloli. Amma yanzu mu saboda dalilin wannan harka ta social media, kowa zai iya faɗin abin da yake so, ga ai ta maganganu da zage-zage haka da cin mutunci akan matsaloli na fiƙihu. Matsalar fiƙihu ba matsalar da za a zo a ta irin wannan ba. Dole ne a saɓa a ra'ayi wajen fahimtar abubuwa. To da me malamai a wannan zamani, in ba ku manta ba, ɗaya daga cikin waɗannan darussan mun yi zancen da me ake kimantawa. Ana kimantawa ko da zinare ko da azurfa. Yawwa, to kuma kowanne aka yi ya yi. Kuma sannan kulle rufe ido a ce a yi da guda ɗaya matsala ce da malamai ita ma sun tattauna a kai. Majami'ul fiqh, sawa'un a Azhar a Misra kenan, Al-Lajnatu Da'ima, manyan malaman Saudi Arabia, da kuma Majma'ul Fiqh Islami, duk sun tattauna waɗannan matsaloli. Duk babu wata baƙuwa da ba a tattauna a kanta. Illa mu maimakon mutum mu saurari abin da mutakhassisun waɗanda suka karanta waɗannan abubuwa suka ambata, sai ka ga kowa ya jefa bakinsa akan waɗannan matsaloli. Akwai lijan da aka yi, ba wai da ka ake yi ba. Su wanda ake bi da duk sati ake samu daga mai alfarma sarkin musulmi dangane da abin da ya shafi ƙimar gwal. An tsaya akan gwal ana amfani da shi, za a iya ɗaukar na azurfa. Yawwa, in ka ɗauki na azurfa, mun yi maganar nan cewa a yanzu in ka nemi nisabin zakka da kuɗi, in an lissafa da gold sai ya kai wajen miliyan 5 da wani abu muka zance kwanaki ko, to yanzu ya haura ma wannan, ya kai wajen shida ko wajen bakwai, yawwa, miliyan 7 da wani abu. To in ka bar shi, in ka ɗauki azurfa kuma bai wuce 600,000 ko 700,000 ba ma, inda azurfa ne. To wannan saɓanin shi ne babban abin da Ya jawo fa duk wannan ce ne na ce ne da cece kuce da ake yi. Shin za a iya ɗaukar wancan ko za a iya ɗaukar wannan? A ƙa'ida duk wanda aka ɗauka fa yayi. Duk wanda aka ɗauka yayi saboda nassoshin da su suka zo. To amma abin da kake tafiya a kansa na al'umma da kake rayuwa cikinta kuma da shugabanci da ake yi, to shi ya kamata a ce ya fi haɗa kanmu a ce muna wuri guda. Mai alfarma Sarkin Musulmi yana da kwamiti da ya kafa su riƙa bin wannan abu. Ya kamata a ce inda wani da ya saɓa musu, to a tattauna ne a level ɗin malamai, sai a duba ko a tsaya akan wannan ko a tsaya akan wannan. Wannan shi ne kiran da zan yi maimakon kowa ya tsoma bakinsa, wannan ya fatawarsa, wannan ya ce wannan ya yanke kaza, wannan ya yanke kaza, wannan ya ce 5,000 ma in ka kawo yayi, wannan ya ce 10,000 ka yi. In ko muka zo kan abin da ya shafi sadaki, wannan asali rashin nassi da ya yanke la daga ƙasa la daga sama daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi kuma aure ana yin sa tun wancan zamanin, ba yanzu kawai ake aure ba. Aure akwai shi tun zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Menene abin da ake amfani da shi a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yanke wani abu ne cewa daga kaza shine sadaki? Bai yanke ba. Kuma ta ma'ana limit na ƙasa ba a yanke, sannan na sama shi ma ba shi da limit. Wa ataitumuhunna qintaran, qintar aka ambata. Ijtihadin malamai suka duba menene za a ce wa qintar. Kamar Imam Maliki shi yake ganin duk abin da zai sa a yanke wa ɓarawo hannu to sunansa dukiya. Kun gane? To sai kuma shi ya zo cewa da tattaunawa shi ma tsakanin malamai. Ce rubu'in dinari ya kai in an sami irinsa mutum ya sata to za a yanke hannu. Sai aka ce to tunda kuwa rubu'in dinari yana da ƙimar da in mutum ya sace shi za a yanke hannu, to a sanya shi kuma dukiyar da ta cancanci a ce ita ce ƙasan sadaki. Amma asali babu nassi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa duk wanda ya shi abin nan sadaki kada ya gaza kaza. Kun san ai gazawa, kada ya zama less than kaza. Eh, babu wannan daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da yake sunansa dukiya ya halatta a karɓe shi a sadaki. To matsalar ita ce mu a zamaninmu na jahilcin yanzu, wani gani yake in ka faɗi wannan to ka fita daga tsarin mazhaba kuma za ka kawo rikici. An fahimci wannan? Shi yasa akan ba da waccan fatawar ga yadda za a yi. To kuma an shiga cikin wani yanayi da abubuwa sun tsawwala sosai. To wani ya zo ya duba kuma ya ce a'a, tunda yanzu an shiga wani yanayi ne na rashin tabbas a abubuwa, to shikenan sai a ajiye wannan lissafin. A wasu abubuwan kuma ana lissafi da shi. Yanzu aka zo zancen da diyya, ba ma diyya kawai ba, abubuwan da muke saya a kasuwa, kayan abinci, wannan tsadar dala ɗin ko rugujewar naira yana tasiri a cikinsa ko baya tasiri? To tunda yana tasiri a ciki, ya za a zo a ce kuma ba zai tasiri a harkar shi ma abin da ya shafi sadakin nan? Matan nan za a bata dukiya ne, za a bata dukiyar da za ta iya yin wani abu da shi. Ba a mai da shi haka kawai wani abu da za a wulaƙanta shi ma bai kamata. Mun sha faɗa nan lokacin ɗaurin aure, ko da ba a sa ƙimar tilas daga kaza zai tsaya ba, to alal aƙalla ya kamata mu al'adarmu ta Bahaushe a riƙa ƙimanta wannan abin da ake cewa sadaki. Za ka ga mutum zai je ya yi kaya na aure, akwati wajen 10 ma wani zai, wani ya yi uku, wani ya yi huɗu, wani ya yi nawa, ya kashe miliyoyi. Sai an zo taron ɗaurin aure kuma a zo ana cewa sadaki nawa ne yau rubu'in wannan, wannan ya tambayi wannan, a zo a yi ta rikici a kai. Ka kashe miliyan 10, shi kansa sadaki ne. Ko ba haka ba? In mutum ya zo fa a gun ɗaurin aure sai ya ce ni sadaki na shine kayan nan da na yi, jakankunan nan guda 10 shine sadaki na. Shikenan fa yayi. In ka ce takalma guda biyar da ka sa, yanzu takalma guda biyar, guda ɗaya ma wani dubu nawa ne, tsada ne da shi.
Ko ba haka ba? In ka ce wannan su ne sadakin ka fa yayi. In ka ce gyale da ka saya mata guda 10 shi ma yayi. An fahimci wannan? Duk abin da yake dukiya ne sadaki yayi da shi. Ina ga bai kamata mu ga mai ta wannan rikicin ba, ko kuma masu son su sauƙaƙa wa mutane su mai da abin gaba ɗaya kawai ba shi da kima, duk ba wannan ba. A koma malamai su haɗu su duba waɗannan abubuwa su tsaya a kansu. Yawwa, tunda akwai wannan kwamiti na mai alfarma sarkin musulmi, a ƙimanta shi, a darasta shi. Duk abin da ba tsarin shugabanci ba lalacewa yake, kuma yana taɓa mana haɗin kanmu da zaman lafiyar. Yawwa, duk wanda yake da wani ra'ayi da ya saɓa ya kai wannan wuri su tattauna, ba kawai zai fantsama wa mutane a rikita al'amura. Allah sa an fahimci wannan. Yawwa, kamar yadda na ambata, ya halatta yi da zinarin, ya halatta yi da azurfa. Yawwa, to tunda wannan lajna ko wannan kwamiti na mai alfarma sarki musulmi yana tafiya ne akan lissafin gwal, ba lissafin azurfa ba. An gane? Yawwa, to a maimakon wani malami a wata unguwa, ko wannan unguwar wannan malami shi ma ya ba su tasu fatawa, wannan ma ya ba su tasu fatawa, abubuwa duk su zo su rikice. Wannan ita ce faudar da wasu suke ganin bai kamata a riƙa yi a wani gun ba. Ita ce dai faudar a ɗora mutane, kowa ya ba da fatawarsa, wani malamin ma a wata unguwar ya ba da tasa fatawar. Ina ga haɗewa wuri guda ɗin ƙarƙashin wannan kwamiti na mai alfarma sarkin musulmi, ni ina ba da wannan shawarar, kuma a katse wannan tattaunawa da za a zo a yi ta raddi da rikice-rikice da sauransu. Na san mu ba mu iya harkar saɓani ba ne. Saɓani akan abu kaɗan sai ya mai da shi adawa da gaba. Wannan ba haka ake yi. Mai haƙuri ake yi, shi saɓani ana yin sa tun zamanin sahabbai suna saɓawa. Wannan ya ce kaza, sai wannan ya ce a'a ba haka ba ne. Asalin abin da zai haɗa mu shine me? Shi yasa kullum muke zancen komawa zuwa ga nassoshi, nassin Ƙur'ani, nassin hadisi. Riƙe shi ba rashin fahimta sunansa ba. Babu abin da zai raba mana gardama irin wannan. An fahimci abin? Idan wannan ya faɗi kaza, wannan ya faɗi kaza, ina Allah ya ce mu koma ne? Fa in tanaza'tu fi shay'in, shay'in ɗin nan fil ibadati wa fil mu'amalati ko wa fi kulli shay'in, farudduhu ila Allah. Qaulullahi mawjud fi Qur'an, fil Qur'an, yana nan a cikin Alqur'ani, maganar Allah, magana wa ila rasuli ko war rasuli kai war rasul, ila Allah war rasuli, koma zuwa ga Allah da manzon Allah. Ina maganar Allah take? Tana Qur'ani. Ina maganar manzon Allah sallallahu tana hadisi. Wannan shine asalin da zai rabu, shine ake cewa asalin raba gardama. Amma in muka ce hankulan mu su za su ba mu ina za mu dosa, to addini an lalata shi. Ko a baiwa kowanne malami ya ce duk abin da ya faɗa shine kowa zai ɗauka, wannan gaba ɗaya ba haka ba. Abin da Allah ya haɗa mu da shi shine wannan asali da kuma shine inda ba za mu ɓata ba. Amma bin ra'ayoyin malamai, komai girman malami, maganarsa tana ƙima ne a karɓe ta in ta dace da maganar Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma in ya kawo abin da ba shi da mahalli, ijtihadi, akwai matsaloli na ijtihadi inda babu nassi, wannan ya halatta malami ya ce ina ganin kaza, ina ganin kaza. Amma ijtihadi ba a ɗora shi akan al'umma gaba ɗaya a ce tilas sai kun fahimci abin da malam wani ya fahimta, babu wannan zance. Yawwa, qaulullahi wa qaulur rasul, wannan shine abin da duk wanda ya saba sai a ce masa ya saba wa Allah kuma zai samu alhaki. An gane wannan abu? Wannan kuma in ka riƙe wannan ka fahimce shi, za ga duk addinin ka zai zo da sauƙi. To kuma a tafi tare da haɗin kai, domin akwai abubuwan da shugabanni za su shigo ciki, ko akwai abubuwan da kuma irin wannan matsalolin da maganar ganin wata da maganar abin da ya shafi abin nan fatawar da ta dace da al'ummar musulmi fi ma ta ummu bihil balwa, abin da kowa ya shafe shi kamar harkar sadaki da sauransu, ya kamata a ce hukumomi su shigo ciki. Yauwa, musamman kuma wannan kwamiti na mai alfarma sarkin musulmi, ko su sake nazarin waɗannan abubuwa da ake tafiya a kai saboda tsadar rayuwar da ta yi, a ce to kaza da kaza, in aka sauko da wani abun ma ba matsala ba ce. Eh, ni abin da nake nufi dai a samu daidaituwa akan wata matsala, amma kar a saɓa wa nassoshi.
Yawwa, kar a saɓa wa mene? Nassoshin Alƙur'ani ko hadisi. Shikenan sai ka ga abu ya zauna lafiya. Allah ya sa mu dace. To, mu je kan wannan maganar urud. Me ake nufi da urud? Al'urud, yawwa, kamar da na fara zancen, mun yi zancen zakkar kayan amfanin gona ko? Yanzu mun yi zancen ta kuɗi, to an ƙare ta. To yanzu sai zakkar urud. Al'urud jam'in ard. Ard da aini, ba al'ardu ta ƙasa ba. Ard da ainun da ra'un da dad. Shi kuma shine duk abin da yake dukiyar da ba kuɗi ba, duk abin da zai iya ɗaukar ƙima a mallake shi, wanda ake sai da shi a saya a sayar. An gane? Kamar da za ka ji ana zancen bayi, gidaje, filaye ko kayan sawa, an gane? Yawwa, da kayan abinci, kamar zamanin yanzu kayan provision da ke cikin shago, duk wannan menene? Urud. Kayan gini, an gane? Yawwa, su siminti ko da su yashi da sauransu, duk abin da ake sai da shi ake amfani da shi, to shi ake nufi da mene? Mun gane wannan? Yawwa. To su urud sun kasu kashi huɗu ko uku ko huɗu. Akwai abin da yake an mallake shi ne lil qinyati. Li mene? Alƙinya. In an ce ƙinya shine ka mallaki abu kai amfani da shi. Fa hadha la zakata fihi ittifaqan. La zakata fihi ittifaqan. Kamar yadda Malam Mai Samar Dani ya ambata. Duk abin da yake lil qinyati, to babu zakka a ciki. Me ƙinya? Yanzu hularka da za ka sa da kayan sawarka, yanzu ba ka ce akwai zakka a gezna da ka abin nan da ka siyo, misali ka tara kayanka saboda shaddodi ne masu tsada da sauransu da kake sawa, ka ce a sai a lissafa su sai a fidda zakka, babu wani. Duk abin da ka saye shi don amfani, da motoci duk tsadarsu in na hawa ne wanda za ka shiga ka je wurin aiki ko ka je tafiye-tafiyenka, to duk babu zakka a kansu. Babur ɗin da kake hawa ba zakka, kekenka da kake hawa babu zakka. Amma in kana sai da kekuna, kana sai da babura, kana sai da motoci, an gane? To waɗannan abin da kake sayarwa sunansa urud at-tijariyya, ko? Yawwa, urud tijara. To waɗannan akwai zakka a kansu. Shi kuma zakkar hal hiya fi ainiha aw fi qimatiha? Wannan saɓani tsakanin jumhurin malamai da wani ƙauli na Hanabila da Malam Ibn Taymiyyah. A gun jumhur ba a fidda zakka fi al'ayan na urud tijara. Ma'ana ba a fidda zakka a mota, ba a fidda zakkar keke da babur, ba zakkar siminti, ba zakkar fulawa, ba zakkar shinkafa. Ina nufin ta sayarwa. An gane? Akwai zakkar shinkafa in nomawa aka yi. Amma mai sai da shinkafa a shago, ko mai sai da fulawa, mai sai da wake, wanda ya saro ya ajiye a shago zai sayar a matsayinsa na alkomi. Mun gane wannan? Yawwa, to shi muke zance yanzu. To akwai zakka in na sayarwa ne. Amma wanda ka sayo ka ajiye a ston gidanka don ku riƙa ci da iyalai, to ba zakka akan wannan. Mun fahimci wannan abu? To yanzu wannan zancen da za mu shiga yanzu shine zakkar irin waɗannan abubuwa. To shine na farko mu gane, in an saye su an ajiye don amfani, to ba zakka. Akwai kuma wanda aka saye su don a sayar, to wannan akwai zakka ittifaqan, shi kuma yawwa, ittifaqan. To akwai kuma wanda shi ma ake jujjuyawa, yau ya shigo gobe ya fita, ko a sai wannan A sayar, misali kayan shago kamar mai kayan provision, to shi ma mene? Akwai zakka a cikinsa. Akwai mai ihtikari. Ihtikari shine abin da muke cewa hoarding ko? Ya buɗe ƙaton store ya sai kayan abinci ya ajiye, yana jiran ran da kasuwa za ta, kaya zai sama ya fito da shi ya sayar. To shi ma wannan akwai zakka. To shi ne malam ya ambata mana sharuɗɗansa, za mu ji me sharuɗɗan mai irin wannan hali a wajen zakka. Yanzu mun gane wannan? Kafin mu koma littafin, mu bari sai darasinmu da Allah na gaba. Kafin mu koma nan zan gaya mana in mutum ya tashi fidda zakkar me zai yi. Basically abin da ya shafi zakkar urudu tijara, mun fahimta ba kayan ake fitarwa ba ko, duk da akwai ƙaulin Malam Ibn Taymiyyah da wani ƙauli na dai malaman mazhabar Hanbaliya cewa idan mutum lil hajati aw lil maslahati, saboda buƙata ta sa za a iya bashi zakkar da kayan da ake sayarwa. Misali mutumin da yana sai da yadina, in yana sai da yadi ga shadda ga sauransu da meye, to kuma sai lokacin fidda zakkarsa yayi, shin za a ƙimanta shaddodin da suke shagon ne da sauran kayayyaki da yadi da sauransu, sai a fitar da kuɗi? Wannan shine ƙaulin jumhurin malamai, mafi yawan malamai abin da suka ce sai a fitar da me? Da naira. Misali sai a tattara wannan kaya sai a ƙimanta su, in sun kai miliyan 10 kayan shagonka, to sai a yi me? Sai kuma ka haɗo da kuɗin da kake da shi a banki. Kana da wata miliyan 80 a banki, ko kana da wani kuma a gida, to sai ka tattaro da na gida da na banki, sai ka haɗa da ƙimar wannan kayan da suke shagonka. An gane? To wannan shine duk abin da ka mallaka. Sai ka ajiye wani wata a shekara, duk lokacin da wannan watan ya zo a cikinsa za ka fidda zakka. To abin da za ka yi, cash in hand ko cash at bank, sai ka haɗa da ƙimar, shine value na kayan shagonka ko kayan abin nan, ya sunansa, stock naka da ka ajiye, yauwa, ko wurin da kake display motoci da sauransu, to duk a ƙimanta su, wannan ta kai kaza, wannan ta miliyan kaza ce, wannan ta kaza, duk ana rubuta, sai a haɗa su, a haɗa da wannan kuɗi na banki da na hannu. Wannan shine abin da ka mallaka. Sai kuma kana bin wasu bashi, sai a duba. To shi bashi da ake bi ya kasu kashi biyu. Akwai adduyunul marjuwa, akwai shine dainin da kake sa ran za a biya. Akwai kuma bashin da kake sa ran ba zai a biya ba, saboda wanda ka baiwa ɗin ko ya mutu ko ba shi da lafiya ko ya samu karayar tattalin arziki ko halinsa ko makamancin wannan, ka san ba zai biya ka ba. To in ka tashi, malamai suka ce sai ka haɗa da bashin da kake bi wanda kake sa ran za a biya, shi ma sai ka tattara. Kana bin miliyan 10 misali, to sai a haɗa da wancan miliyan wata goma da wancan 80, sai ka harhaɗa su. An fahimci wannan? To sai kuma ka yi minus basussukan da kai ake binka, sai ka cire su, ana binka kaza, ana binka kaza, ana binka kaza. To in ka cire, to sauran abin da ya rage sai a raba kashi 40 ƙimarsa. An gane? On paper sai a lissafa, a kasa kashi 40, sai a ɗauki ɗaya. To sai ka ɗauki kuɗinka na banki sai ka biya daga ciki. An fahimci wannan abun? Yauwa, ba kayan za ka ɗauka ka raba wa mutane ba, saboda su urudu tijara ba ainin su ake bayar ba, kamar da shi ne ra'ayin jumhurin malamai. Abin da ɗaya ra'ayin shi ne wanda suke cewa inda maslaha, misali in sha yadi kake sayarwa, sallah ta zo, da ka kimanta za ka fidda kuɗi misali miliyan 2 ko 3 shine zakkar da za ka bayar misali, to sai ka duba shaddodin miliyan 2 misali ka ɗauka ka ba mutane. Wasu malaman sun faɗi haka, su Malam Ibn Taymiyyah da sauransu, in akwai maslaha haka. Amma asali a ra'ayin jumhuri kawai kuɗi za ka ɗauka, in ka lissafa a kasa 40 sai ka ce ga zakkarka, to sai a rarraba wa mutane. An fahimci abin? Kun riƙe yanzu? Kuɗi da ke hannu da ƙimar kayan da kake sayarwa da basussukan da kake sa rai za a biya ka, to sai ka cire Naka bashin da ake bin ka. To abin da ya rage sai a kasa gida 40, sai ka ba da ɗaya, shine zakkarka. An riƙe wannan insha Allah? To muka zo zaman mu na gaba sai mu ji yadda ya kawo waɗancan sharuɗa a babin masu ihtikari da sauransu. Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara mana fahimta. Allah ya ilmantar da mu kuma ya ba mu ikon aiki da abin da muka sani. Allah ya ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali a halin rayuwa da ƙunci da muke ciki. Ya Allah, muna roƙonka, Allah ka yaye mana, Allah ka sauƙaƙe mana. Duk wanda ke cikin damuwa a cikinmu, ya Allah, muna roƙonka, Allah ka sauƙaƙe masa damuwarsa. Ƙuncin rashin abinci da rashin abin da za a sai abincin, ya Allah ka yaye, ya Allah ka yaye, Allah ka sauƙaƙa wa al'umma. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. نعم مالا. وعليكم السلام. Eh. Na'am. Baya ina? Eh. Eh, asali zakka in kana da lokacin da kake fidda ita, watan da ka ware kake fitarwa, ya halatta domin wata maslaha ka iya fitarwa kafin wannan lokaci. Haka wanda zai tafi umara yana ba da zakkarsa da Ramadan, kuma yana so ya je umara da Ramadan, zai iya fitarwa kafin wannan lokaci. Zai iya warewa kuma ai ya wakilta wani ya ɗauki nauyin ya fitar masa ita. Ai abin babban abu shine lissafin. Ko? Yanzu zamanin wayar nan ko yana can zai waya a lissafa masa kayansa, duk yaransa da wakilansa akan shagon da sauransu duk a lissafa, kuma ya san abin da yake da shi a banki. Sai lissafinsa daga can, sai ce to shikenan abin da kaza a raba wa mutane. Zamanin yanzu duk zai sauƙi, ba abu ne mai wahala. Eh, na'am. Wa alaikum salam. Na'am. Eh. Na'am. Na'am. Ba su da tabbas ta ɓangaren me? Na'am. Daɗewarsu ce ta sa ba su shiga kasuwa ba. Na'am. Na'am. Har da su ai dukiya ce. Yawwa, dukiya ce. Wannan rashin tabbas ɗin ai zai iya rage musu ƙima ko ya ɗaga. To kawai ƙimarsu ta wannan lokacin za a kalla. Akwai wani abun saboda ya daɗe ba a saye shi ba. Yanzu da ka kai ma sai a ma tayin wulaƙanci ake cewa ko? To shi dai abin da kasuwa ta yi determining. Yawwa, kun san shi abin da ya shafi harkar kasuwa. Kamar yadda kuka sani, ƙa'idojin nan na demand and supply su suke determining farashi. Yawwa, akwai abu da yawa a kasuwa sai ka ga farashi ya ƙasa. Abu ya ragu ko sai ka ga farashi ya tashi. To wannan a ƙa'idar kasuwanci dama can haka ake. To kuma wannan ba baƙon abu ba ne, ba iya boko ne ya zo da shi ba, a musulunci ma haka ne. An gane? Yawwa, abubuwa suna samun farashinsu ne gwargwadon buƙata da kuma ƙasan buƙata. Ko me kake sayarwa haka lamarin yake. Yawwa, kusan za ka ga yanzu zancen da ake ta tattaunawa idan mutum yana sai da kaya. Mun fa yi addu'a mun yi sallama. Idan mutum yana sai da kaya, sai farashi nan da nan ya tashi, ga tsohon kayansa da yake shagon wanda ba da sabon farashin ya siyo ba, to ya za a yi? Duk ana ta tattauna akan wannan. Malamai suka ce ba shi da laifi ya sayar a sabon farashi. Mun fahimta? Ba laifi ya sayar a sabon farashin don me? In bai sayar a sabon farashin ba, ba zai iya samun kuma kuɗin da zai saro wasu ba. An fahimci abin? Saboda shi wancan ɗin da za ka sake sayowa fa ya tashi. Don haka kuma dama tun da shari'a bata ba da iyakar abin da mutum zai ci riba ba, ba laifi ba ne. Eh, ba laifi ba ne. Abubuwan da 'yan kasuwan suke ciki su ma akwai matsaloli da yawa.
Mutum ya je Kano nan ya saro wani abu, yana komawa abun ya sake hawa. Ka tambayi duk mai shago irin wahalar da su ma suke sha. Mu kawai kwaɗayin mu shine in mun je saya a yi mana arha. To kuma su ma in suka je ba lallai arha suke samowa ba. Yawwa, da haka abubuwa da mai roƙon Allah Maɗaukaki ya sauƙaƙe mana waɗannan bala'o'i. Yawwa, abin da dama ke sa kuɗin ƙasa ya ruguje shine rashin abin da ƙasar take producing ta fitar waje. In ƙasa tana da abin da za ta yi ta fitar waje, to kuɗinta zai ƙima. To in ko ya zama komai shigo da shi muke yi. Nan mu yanzu ko abin yankan farce ma sai an shigo da shi, ashana a shigo da ita, meye a shigo da shi, komai. Na? Tsinken sakatar haƙori shi ma duk sai an shigo mana da shi. Wannan shine fa sababin duk wannan hali. Idan wallahi al'ummar nan suka tashi aka bazama, aka tafi noma, aka tafi meye, aka mai da hankali kan kowa ya bazama harkar kasuwanci da sauransu, to sai ka ga abun fa zai mana sauƙi. Amma in dai an zauna an ci gaba da wani, kuma sannan ga dai harkoki da suka shafi harkar tattalin arziki da yadda ake backing kuɗin naira ko da bashi da ake ta ciwowa, duk yana cikin waɗannan. Ni dai ba ƙwararren tattalin arziki ba ne, yawwa, amma abin da za ka je masanan abin suna ambatawa duk akwai waɗannan al'amura a ciki. Komai dai mu koma zuwa ga Allah, koma zuwa ga Allah, mu tuba. Kuma muna roƙon Allah ya baiwa shugabanni basirar da za su ɗau matakin da zai fitar da mutane daga wannan bala'i. Sosai kuwa, Allah ya sani. Wa alaikum assalam. Akan me? Uhudu. Urud, eh, na'am. Zinare. Eh. Baka nan muka yi, dan na ga ɗazu ka shigo. Ai duk darasin mu na baya duk a kansa muka yi. Da zinare da azurfa suna da, kowanne na da nisabinsa. Yawwa, nisabin zinare kana da abin da ake cewa mithqal guda 20, to shine nisabi. In dukiyarka ta zinare ta kai haka, ya shekara a hannunka, to sai a raba 40, kashi ɗaya shine nisabi, shine zakkarka. In kuma azurfa ce, shine silver, shi kuma in dirhami dirhami ake ce masa. Dirhamin in ya kai 200, to shine shi ma ya shekara, shine hala alaihi alhaulu, to sai a fitar masa shi ma kashi ɗaya cikin 40 shine zakkarsa. To yau darasin da muka tashi shine ya halatta a haɗa. Idan wannan bai kai ba, wancan ma bai kai ba, kuma in an haɗa su za su kai, to ya halatta a haɗa. Yawwa. Na'am, wa alaikum assalam. Na'am. Yadda ka siyo, yadda yake a gunka, haka za ka yi. Yawwa. Wa alaikum assalam. Na'am. Na'am. Ma'ana tambaya za ka, akwai wani lada da aka ambata dangane da mutumin da ya fidda zakka? Misali, in ya karanta Ƙur'ani kowanne harafi lada 10. Shin zakka ma tana da lissafin? Shi ne tambayar. A'a, wannan ce? Ina zuwa. Wannan ɗin ita kake buƙata. To babu, ni ban sani ba. Cewa wanda ya fidda zakka ladansa kaza. Misali, ba matsala ba ce tambayar haka, tunda yanzu ka ga sallar jam'i, ko? In ka samu a cikin jam'i kana da lada ko 25 ko 27 misali, ai ya zo. To shin a na zakka ya zo? Ni ban sani ba. Yawwa, amma dai wajibi ne akan mutum ya fidda zakka. Idan bai fitar ba kuma Allah ya faɗa a cikin Alƙur'ani, Suratul Tauba, "Walladhina yaknizuna adh-dhahaba wal fiddata wa la yunfiqunaha fi sabilillahi fabashshirhum bi'adhabin alim." Ko? Bi'adhabin alim. Yawma yuhma 'alayha fatukwa biha jibahuhum wa junubuhum wa zuhuruhum. Hadha ma kanaztum li anfusikum fadhuqu ma kuntum taknizun. Wannan akwai. Amma cewa za a bashi lada 10 a kowace zakka, lada 100 a kowace zakka, ni ban san wannan ba. Yau. Allah ya kawo maka.
Eh, ƙwarai, wanda ba shi da kuɗin nisabin zakka ya ba da sadaka, gwargwadon abin da Allah ya hore masa, ya ba da sadaka. Allah ya taimaka. Barakallahu fi.